Rigar Datti, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Idanu ya rufe ya ce, ga shi kuwa na gani, tun da nake da ke kin taɓa tambaya ta yaya nake, me ke damuna, menene matsalata? Ba na jin tun mutuwar mahaifina kin ƙara zama da ni zama na uwa da ɗanta. Momi ta yi shiru, sai idanuwanta da suka cicciko. Ashraf ya ɗan rufe bakinsa sannan ya ɗan sa hannu ya shafi kansa ya ce, ina ji a jikina ba son mahaifina da ni kike yi ba. Yana kai nan ya miƙe zai shiga ciki. Sunansa ta kira, Muhammad. Tsayawa ya yi cak, jikinsa ya yi sanyi. Ta ci gaba, ba za ka fahimci dalilina na yin hakan ba, sai dai na sani ba ni da wani uzuri da zan kare kaina, tunda komai da na yi, na yi ne don son kaina. Bai amsa ba ya shige ɗakinsa. Momi ta bi bayan ɗakin da kallo tare da share ƙwalla. Shi ma yana shiga ya zauna a bakin gado tare da rufe fuskarsa da hannayensa biyu. Miƙewa ya tare da yin wanka ya sa kaya ya ɗau jakarsa ya yi waje. Ganin lokacin aiki ya yi. Little ya gani a zaune bai kula ta ba ya yi waje. Ita ma kasa bin sa ta yi don jikinta duk ya mutu. Ashraf a gun ajiye motoci ya ga Kawu shi ma zai fita. Da saurinsa ya ƙarasa gun kawun wanda har abin ya ba Kawu mamaki. Ashraf ya ƙarasa tare da cewa, dama gunka zan fara isa in na je kamfani. Kawu ya kalle shi ya ce, me? Ka ba da haƙurin laifin da ka aikata? Ashraf ya ɗan yi dariya ya ce, laifi? Ban san na aikata laifi ba, sannan magana ce ta ina son ka yi appointing ɗina a matsayin chief director a kamfani. Kallon mamaki Kawu ya mai ya ce, Ashraf, me ke damun ka? Baki ya ɗan motsa ya ce, me ke damuna kuwa? So nake in yi sauri in amshi abin da yake a matsayin nawa. Meye laifi don na yi hakan? Kawu ya saki baki yana kallon Ashraf. Ashraf ya ce, sai na ga takarda. Yana kaiwa nan ya shiga mota ya yi gaba. Nafi kam yau wunin ɗaki ta yi. Da azahar Momi ta aiko a kan ta je. Bayan sun gaisa Momi fuska a haɗe ta ce, Nafisa, so nake ki faɗa min gaskiyar me ke faruwa. Shiru Nafi ta yi, Momi ta ce, ki faɗa min. Nafi ta kalle ta ta ce, Momi, ki yi haƙuri. Momi ta runtse ido ta ce, kina nufin da gaske ya aure ki kenan tun kafin ku zo garin nan? Ƙasa Nafi ta yi da kai. Momi ranta ya ɓaci ta miƙe ta yi ciki. Nafi jiki a sanyaye ta yi waje. Ashraf ya taso daga aiki yana cikin mota a gun traffic light an tsayar da su. Shi kuma yana kan mashin ta saitin gun da Ashraf yake. Ashraf ya leƙo kansa ganin mai sai da ruwan faro ya amsa tare da miƙa mai 500. Yaron ya ce, bari na nemo canji. Kai Ashraf ya girgiza mai ya mai alama da hannu akan ya je kawai. Yaron ya juya yana murna. Shi kuma da ke kan mashin ya leƙo don ganin mai wannan abin arzikin. Kallon mamaki ya mai, da sauri ya sauka daga kan mashin ɗin ya matso inda Ashraf yake ya ce, "What's up man, ba kai ba ne Ashraf?" Ashraf ya mai kallon mamaki ya ce, kamar na san. Dariya ya sa ya ce, bari na ma inkiyata. Do you want? Idanu Ashraf ya zaro cikin mamaki ya nuna shi ya ce, Ɗan Litin gayu. Ƙeya Ɗan Liti ya sosa ya ce, Ashraf, ni ne dai kam. Ya yi maganar yana washe baki. Dariya suka yi wa juna, ganin za a ba da hannu ya sa Ashraf ya ce, shiga mu je. Da sauri Ɗan Liti ya shige bakin nan ya ƙi rufuwa. Gefen titi suka gangara Ashraf ya yi fakin, tare da kallon guy ɗin, wanda sai washe wa Ashraf baki yake. Ashraf ya yi murmushi ya ce, Ɗan Litin gayu. Ɗan Liti ya yi dariya ya ce, ina fa gayu, gayun da ya kusan kai ni prison. Ashraf bai san sanda dariya ta ƙwace mai ba ya ce, a haba, ni ai ban taɓa tsammanin ganin ka a nan ba. Nan Ɗan Liti ya shiga ba shi labarin zuwan su da su Datti da kulle shin da aka yi, da zamansa a Kacako, har zuwa komawarsa ƙauyensu da abin da Datti ya yi. Ashraf ya yi murmushi ya ce, gaskiya ka sha wahala gun nema na, ko da yake alheri ya zamar ma tun da gashi nan ai ka canza. Ɗan Liti ya yi dariya. Ashraf ya ci gaba, shi kuma wannan mahaifin Nafin, sai kuma ya yi shiru. Ɗan Liti ya ce, ai Datti ni har yau Allah bai haɗa ni da mutum irinsa ba. Shiru Ashraf ya yi, tausayin Nafi na ƙara ratsa shi. Ya juyo ya kalli Ɗan Liti ya ce, yanzu ina za ka? Ɗan Liti ya ce, mun shigo Kano ne dama kawai yawo ni da abokaina. Ashraf ya yi murmushi ya ce, Ɗan Liti kenan, ka ce yanzu an daina sakar mana Turanci. Kansa ya ƙara sosawa ya ce, ina fa, ina son yi ina tsoron abin da zai ja min. Suka yi dariya a tare. Ashraf ya ce, ba matsala, mu tafi gidanmu.
Daɗi ya kama Ɗanliti, shi dama burinsa ya gansa da Ashraf. Nafi kam yau gidan duk ya ishe ta, ga Little ba ta kula ta. Ta yi wanka ta yi tafiyarta makaranta. Ga shi ba ta isa ko fita ta yi ba. Yunwa ma take ji amma saboda gudun rigima ta kasa fita. Miƙewa ta yi ta shirya ta duba jakarta ta ga 500. Ta fito ta hau adaidaita ta mai kwatancen gidan su Feri. Ta yi sa'a suna nan. Ai kam suna haɗuwa hira ta ɓarke. A nan ta ci abinci suka ci gaba da hirarsu. Duk yanda suka yi akan ta faɗa musu me ya same ta a fuska ta ƙi faɗa. Cewa kawai ta yi faɗuwa ta yi. Sai dai su sun san ba faɗuwa ba ce. Sai dai ba yanda za su yi. Ashraf sun isa gida ya yi fakin ɗin motarsa sannan ya kalli Ɗanliti wanda ya saki baki da hanci. Ido duk yana kallon tanƙamemen gidan da bai taɓa gani ba a tsawon rayuwarsa. Ashraf ya sa hannu ya zunguro shi. Ɗanliti ya yi firgigit ya kalle shi. Fito mu shiga ko? A hankali Ashraf ya fito sai ƙara kallon gidan yake yi. Ashraf ya yi gaba. Nan ya bi bayansa yana tafe yana kalle-kalle. Ɓangaren Ashraf suka nufa. Bayan ya buɗe ya kalli Ɗanliti ya ce shiga mu je ko? Kai Ɗanliti ya girgiza ya ce a'a ka dai fara shiga. Ashraf ya yi murmushi sannan ya shiga. Nan Ɗanliti ya ɗan ɗosana ƙafarsa a hankali sannan ya shiga. Kallon Ashraf ya yi ya ce Ashraf lalle kana ba wa gayu kunya. Wannan duk haɗuwarsu suka ganka ko matarka ko gidanka ai dole su shiga hankalinsu. Kunya ta kama su. Ashraf bai san sanda dariya ta zo mai ba ya ce, lallai Ɗanliti, kai dai ba ka rabuwa da shirme. Shigo in sa a kawo ma abinci. Nan ya zauna a tare da ƙara kallon falon Ashraf kuma ya yi ciki. Dariya kawai Ɗanliti ya shiga yi ba ƙauƙautawa, wanda ya sa Ashraf ya fito da sauri. A ƙasa ya gan shi yana dariya. Cikin mamaki ya ce ya aka yi? Ɗanliti ba tare da ya daina dariya ba ya ce, lalle Datti zai ci ƙwai. Ya ƙarasa yana dariya. Kai Ashraf ya girgiza sannan ya koma ciki. Bayan Ɗanliti ya gama dariyarsa ne idanuwansa suka faɗa kan hoton Ashraf da Anisa. Nan ya ce kai kai jama'a. Da ƙarfi ya yi maganar wanda ya sa Ashraf ya sake fitowa ya kalle shi ya ce ya aka yi? Ɗanliti ya ce tab. Ashraf amma wannan matar taka ta yi. Da alama wannan yarinya mai wanke-wanke ta koma. Yo dama ina kai ina ita. Ashraf ya ɗan ɗaura fuska zai yi magana ya ji Ɗanliti ya sake cewa, lalle Datti zai suma duk randa ya shigo gidan nan. Ya ƙara kwashewa da dariya. Kai Ashraf ya girgiza sannan ya koma ciki. Waya ya ɗaga ya kira Little ya ce ki sa Nafisa ta kawo min abinci. Little wacce tun ɗazun take neman Nafi ta ce yaya wallahi ni ma neman ta nake yi. Cikin rashin fahimta ya ce kamar ya kenan? Ta ce wallahi na dawo daga makaranta na ga ba ta nan. Cikin faɗa ya ce to ina ta je? A tsorace Little ta ce ban sani ba yaya. Tsaki ya ja sannan ya kashe wayar. Ya zauna a bakin gado. Haushinsa da takaicinsa ɗaya da ko waya bai sai mata ba. Ya rufe ido cikin takaicin kansa ya ce why? Yanzu ta yaya zai soma neman ta? To ina ma ta sani da za ta? Kansa ya dafe cikin takaici. Yana fitowa sai ga Little ta shigo da tire ta kalli Ɗanliti. Mamaki ya kama ta. Bayan Habib ba wanda yaya yake kawowa ɓangarensa. Ina kuma ya samo wannan? Ashraf ne ya katse ta da cewa kowa ya dawo? Kai ta ɗaga alamar i. Fuskar nan tasa a ɗaure ya ce ki buga taro. Ta amsa da to sannan ta fita. Kallon Ɗanliti yayi ya ce zo ka ci abinci gayu. Nan ya kai shi dining ya tura mai tiren gabansa sannan shi ya fita. Tun da aka taru a gidan yau ce rana ta farko da Ashraf ya fara zuwa gun taron da wuri. Zuwa ya zauna fuskarsa a murtuke. A hankali kowa ya fara shigowa. Duk wanda ya shigo sai ya yi mamakin zuwan Ashraf da wuri. Bayan kowa ya hallara ne Ashraf ya miƙe ya ce, bayan fitata waye ya kira matata Nafisa? Cikin mamaki kowa ya kalle shi. Kawu ya ce dalilin tara mun da kai kenan? Ashraf ya ɗan motsa baki sannan ya yi murmushi ya ce matata bayan fitana na tabbata wani ya kira ta. In kuwa ba a kira ta ba an je har inda take an ci zarafinta, don a yanzu haka ba ta gidan nan. Ban kuma san inda ta shiga ba. Umma ta ce to menene namu a ciki? Ba na jin wannan damuwar mu ce. Ƙila ta tafi yawon karuwancinta ne. Ashraf ya shafa goshinsa ya ce menene naku a ciki? Ina tunatarwa ne da in ban ganta ba ni kaina ban san me zan aikata ba. Asim ya miƙe rai a ɓace ya ce kai ka yi kaɗan ka tara mu akan wata banzar yarinya da mu ba mu san matsayinta ba ma a gunka, wanda babu shaidar ita matarka ce.
Ashraf ya ɗan yi murmushin da har haƙoransa suka fito ya ce, "Little, kira min baƙon nan." Nan ta miƙe ta yi waje. Ashraf ya ci gaba, "Wallahi in har wani abu ya samu Nafisa ba ni ba, duk abin da na yi muku ku kuka ja." Momi ta kalle shi za ta yi magana Kawu ya yi saurin cewa, "Ni na kiranta bayan ni kuma ba na jin akwai wanda ya kira ta. In ka tashi hukuncin sai ka yi min. Tunda yanzu idanuwanka sun rufe a kan ƙaramar yarinya, sam ba ka tunanin kowa." Ashraf ya kalle shi sai dai bai yi magana ba, ya gane Momi ce ta kira ta kenan. Tunda ya san ai Kawu suna tare gun aiki. Kallon Momi ya shiga yi, ta haɗe fuska ta ce, "Eh, ni ce na kira ta." Ashraf, wai me ke damun ka ne kwana biyu? Idanuwansa ne suka fara canza kala. A hankali yake fitar da wani huci don kar a gane ransa ya kai ƙololuwa gun tashi. Shigowar Ɗanliti ne ya taimake shi da ya yi ɓarna, don teburin da ke gabansa mai ɗauke da cups na tangaran kawai yake kallo. Ɗanliti ya tsaya daga nesa cikin tsoro ganin duk an zubo mai ido, kuma kallon tsana ake mai. Ashraf ya kalle shi ya ce, "Kar ka damu mutumina, ga ni nan ai." Kallon Ashraf ya yi sannan hankalinsa ya ɗan kwanta. Ashraf ya kalli Kawu ya ce, "To ga shaida na nan na san da aka ɗaura auren. Ba na ji daga wannan shaidar kuma kuna buƙatar wata." Kawu ya miƙe ya kalli Ɗanliti ya ce, "Daga ina kake?" Ɗanliti ya ce, "Ƙauyen Gwaram." Kawu ya ce, "Mene ne haɗin ka da Nafisa?" "Ƙauyen suna kusa da namu." "Mene ne ita kuma tsakaninta da Ashraf?" "Matarsa ce." Wannan kalma ta rikita kowa. Ashraf ya yi wa Ɗanliti alama a kan ya koma. Yana fita Ashraf ya ce, "Zan nemo matata da kaina. Sai dai ba zan yafe ma wanda ya kuskura ya ƙara shiga harkarta ba." Yana kaiwa nan ya yi waje. Ashraf ya fita daga gun taron rai a ɓace. Ɗanliti ya kalla wanda ke waje ya ce, "Mu je in kai ka ɓangaren baƙi ka huta, ina da gun zuwa." Duk da Ɗanliti bakinsa tam yake da tambaya, ganin yadda Ashraf ya yi ya sa ya kasa tambayarsa. Nan Ashraf ya kai shi sannan ya aiko da kaya a kawo mai shi su kuma ya yi waje da gudu. Ta ina zai soma neman ta? Ya yi yawo iya yawo, ga magariba ta kawo kai. Gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi. Ina Nafisansa? Little ce ta kira shi a waya wanda ita kanta ta kasa zama daidai saboda rashin Nafi. Bayan Ashraf ya ɗauka ya ce, "Ta dawo ne?" Ya yi maganar cikin zumuɗi. A hankali ta ce, "A'a yaya." Ya yi tsaki sannan ya ce, "To miye?" Cikin sanyin jiki ta ce, "Yaya, ina tunanin gidan ƙawarta ta tafi." Da sauri ya ce, "Ƙawa? Dama tana da wata ƙawa ne?" Little ta ce, "Feri, wannan ƙawar tata ta makaranta, ai a nan Kano suke." Feri? Ta yi saurin cewa, "Ƙanwar Yaya Nabil." Duk da ya ji haushin inda aka ce take don shi ya ɗauka saurayinta ne, amma yanzu ganin Nafi shi ne a gabansa ya ce, "Ina ne gidan?" Ta ce, "Wallahi ban sani ba, amma bari na turo maka lambar Ferin." Ya ce, "Turo min to." Ya kashe wayar tare da dafa sitiyarin mota ya ce, "Lallai Nafisa zan gamu da ke." Little ce ta turo namba, da sauri ya kira. Sai da ta kusan katsewa Feri ta ɗauka cikin salon iya yi ta ce, "Hello." Ashraf ya ce, "Farida ce?" Ta ce, "Ni ce, wane ne?" "Yayan Nafisa ne, tana nan kuwa?" Ta kalli Nafi da suke hira da ummansu ta ce, "Tana nan amma." Da sauri ya katse ta ya ce, "A wace anguwa kuke?" Kabuga ta faɗa. Nan ta mai kwatance ya katse layin. Ta bi wayar da kallo tare da cewa, "Kai wannan guy ɗin Finan sai a slow." Miƙewa ta ta koma gun su Nafi. Nafi kam Umma ta kalla ta ce, "Umma, ashe Baba a can ya yi aiki." Umma ta ce, "Nabil ne ya faɗa miki ko? Da ya dawo ai ya ce min a gidan marigayi Abbas kike." Nafi ta yi murmushi ta ce, "Ba 'yar gidan ba ce ba fa." Umma ta kalle ta a natse ta ce, "Ki yi a hankali da wannan gidan." Kallon mamaki Nafi ta yi mata ta ce, "Umma, mai yasa?" Umma ta girgiza kai sannan ta ce, "Ni dai abin da zan ce miki kenan. Har yau in na tuno da mutumin nan sai na ji zuciyata ta karye." Nafi ta kalle ta cikin damuwa ta ce, "Umma, wai wani abu ne ya faru da marigayin?" Shiru Umma ta yi sannan ta miƙe ta ce, "Bari in je kicin, babanku ya kusa dawowa." Nafi ta bi ta da kallo cikin kulawa. Tana fita Feri ta kalle ta ta ce, "Tashi ki yi wanka." Nafi ta ce, "Ke ni fa yanzu zan tafi. Duk ke ce kika sa na yi dare haka." Feri ta ja ta ta tura ta toilet. Nafi ta yi dariya. Dama ba ta son komawa. Da saninta ta yi dare don Umma ta hana ta tafiya. Wanka ta yi sannan ta yi alwalar magariba ta fito. Wata haɗaɗɗiyar doguwar riga ta ga Feri ta fito da shi. Ta yi mata kallon tambaya sannan ta ce, "Zance za ki ko?" Feri ta matso ta ce, "Fina, gwada rigar nan."
Baba ne ya siyo min da ya je Umara, to kuma abin haushi ta min kaɗan. Nafi ta ture hannunta ta ce na ƙi na gwada ɗin. Feri ta ce shi kenan, bari na faɗa wa Umma ta sa ki ki gwada. Jin haka ya sa Nafi ta amsa sannan ta gwada. Ta mata daidai. Ga shi kamar don ita aka yi doguwar rigar. Light pink ce, sai dai daga gaban rigar ta sama an yi jere da manyan duwatsu har kusan cikinta. Ta yi mata kyau sosai. Rigar tana da mayafinta, sai dai mayafin plain ne. Nan Feri ta sa ta a gaban madubi ta ce yi kwalliya. Nafi ta ce wai ina za mu? Feri ta yi dariya ta ce sirri ne. Kai Nafi ta girgiza sannan ta fara kwalliya. Ta yi kwalliya sosai ta kuma yi kyau sosai. Nan ta miƙe ta yi sallah, tana idarwa wayar Feri na yin kuka. Da sauri Feri ta ɗau wayar ta yi waje. Nafi ta taɓa baki ta ce Feri kenan uwar soyayya. Shigowa Feri ta yi riƙe da wani turare a hannunta mai masifar ƙamshi. Sanyin ƙamshi gare shi, nan ta zo ta fesa wa Nafi. Nafi ta yi dariya ta ce lallai, to ke yaushe za ki shirya? Ta ce ke dai ki sauka ku yi sallama da Umma. Nafi ta ce au, bari na miƙe na tafi. Amma meye na sa ni in yi kwalliya haka? Feri ta yi dariya ta ce sauko. Nafi wacce ba ta son tafiya kuma ba za ta iya faɗa ba ta miƙe a hankali suka sauko. Umma ta masallama, nan Umma ta ba ta leda ɗauke da turare da kayan kwalliya. Nafi ta yi godiya suka sauko. Ashraf yana tsaye a jikin mota sai ga motar mai gidan ta iso. Ya tsaya kusa da Ashraf don ganin waye a ƙofar gidansa. Ganin ya tsaya ya sa Ashraf ya ƙarasa tare da gaida shi. Gaban Baba ne ya faɗi ganin ko wane ne. Cikin sanyin murya ya ce me kake yi a nan? Ashraf ya yi murmushi zai yi magana ya ji Baba wanda ya ɗauka gunsa ya zo ya ce ba Ashraf ba ne? Kallon mamaki Ashraf ya mai ya ce ni ne, amma Baba ya ce me kake a nan? Ashraf ya kalle shi ya ce a ina ka san ni amma? Gaban Baba ne ya faɗi, ya ɗauka gunsa ya zo ai. Cikin ɗan rawar murya ya ce na gan ka a magazin ne. Yana kaiwa nan ya ja motar sai ya cikin gida. Kallon mamaki Ashraf ya bi shi da shi. Yanda ya kira sunansa da yanda ya mai tambayar bai yi kama da wanda aka gani a magazin ba. Kallon gate ɗin gidan yayi yana mamaki. Fitowar yarinyar ce ya sa ya katse mai komai. Kallonta kawai yake yi tunda ta fito. Ganin mutum a tsaye ya sa ta tsaya ita ma. Feri ta ce mu je mana, sanyin ranki ne. Nafi ta kalle ta ta ce ya aka yi ya san gidan nan? Feri ta nuna kanta da hannu ta ce kina wasa da ni ko? Nafi ta harare ta. Feri ta dafa ta sannan suka ci gaba da tafiya. Kallonta yake ya kasa ɗauke idanuwansa. Yaushe na zama haka? Mai yasa ba na iya jure abin da zuciyata take faɗa min a kan wannan yarinyar? Nafi kam ƙasa kawai take kallo. Har suka ƙaraso kusa da gun. Nafi ta tsaya ita ma a hankali ta ɗago ta kalle shi. Idanuwansa na kanta ta ɗan shagwaɓe fuska. Feri ce ta katse su da yin gyaran murya ta ce yaya ni zan koma. Ashraf ya kalle ta ya ce Farida na gode ƙwarai, amma dole na ba da tukuici.
Dariya ta yi ta ce, "Ba wani tukuici yaya, in dai ka kula da mu to komai ya biya." Hannu ya sa a aljihu ya ji ba komai, ba dai bai ɗauko wallet ɗinsa ba. Farida ya kalla wacce take mai dariya. Nafi ma dariyar ta wuntse. Ashraf ya ce, "Kar ki damu, zan kawo tukuicin daga baya." Ta ce, "Ba komai yaya." Nan ta dafa Nafi ta raɗa mata a kunne, "Ki tabbatar kin gama ƙwace zuciyar shi a yau ɗin nan." Tana kaiwa nan ta juya ta tafi. Kallon Nafi yayi ya ce, "Mu je ko?" Ta ɗan turo baki sannan ta ƙarasa ta shiga ta zauna. Ya shiga tare da mai da kallonsa kanta ya ce, "Ban san ina faɗan da zan miki ya tafi ba." Ta kalle shi fuska a shagwaɓe ta ce, "Mene da za a min faɗa?" Kasa jurewa ya jawo ta ya rungume ta a hankali ya ce mata, "Nafisa, ni kaina ina mamakin kaina." Ita ma a hankali ta ce, "Na me fa?" Ya ce, "Na kasa controlling kaina a kanki. Ni na san ba haka nake ba, ban kuma san ya aka yi na koma haka ba." Idanu ta lumshe sannan ta ce, "Ni fa ba yau na so komawa ba." Ɗago ta yayi ya ce, "Kin san zunubin da ke kan matar da ta fita ba da sanin mijinta ba kuwa?" Kallonsa ta yi ta ce, "Ni kam ban saba da zancen miji ba." Ya matso da bakinsa kuncinta ya ce, "Ko kina so in tabbatar miki ne a yau ɗin nan?" Idanu ta zaro da sauri ta ce, "A'a, ban ce ba." Ya yi murmushi sannan ya tada mota. Hannunta ya kamo ya riƙe, ɗayan kuma yana tuƙi da shi. Ƙamshin turarensa ne ya haɗu da nashi sai ya ba da wani sassanyen daɗi. Ga AC ɗin da ya kunna. Nafi kam har wani lumshe ido take yi.
A zuciyarta ta ce, Allah ka ɗauki raina a lokacin da nake irin wannan farin cikin. Har suka isa gida, hannunsu na cikin juna. Ya yi fakin sannan ya kalle ta ya ce, ɓangarena za mu je. Idanu ta zaro ta ce, Mimi. Hannu ya sa ya ja kumatunta kaɗan ya ce.